TV.
Dodon
Wanda ulcer ya uzura rayuwarsa ya nemi wannan maganin. Adi Malam Dodon Ulcer. Ni Sanata Tawa na sha na warke.
To, za mu shiga gidan sarki, kai takobi mu dawo insha Allah. Gidan sarki za mu shiga ɓangaren wannan al'amari insha Allah. Insha Allah ga chairman can a gaba, amma a ƙofar gidan sarki. Eh, sa a gan tsare ga sunan insha Allah. Insha Allah. Sai mun dawo. Di Malam Abbas TV Dodon Ulcer ke tare da ku. Ga gate na biyu mun shigo. Ga nan kuna kallo, still dai ana ta tafiya za a shiga. Amma nan kuna ta kallon mu muna ta tafiya, sun musu bawo su ɗan liti duka gaba ɗaya. Masha Allah. To, ga mu dai a gidan mai martaba Sarkin Kano. Tarihi kuna kallo, gashi nan Sarkin Kano Suleiman ya yi a 1806. Gashi nan kuna kallo, kowa da tarihinsa, za ku iya karantawa a wannan lokaci. Gashi nan kuna gani kafin mu je gaba. Masha Allahu, tarihi ne musamman na wannan gida da kuke gani. Gidan sarautar Sarkin Kano, gidan mai martaba Sunusi Lamido Sunusi. To, ga mai martaba kuma Sarkin Kano Alu. Gashi nan ya yi sarautarsa a 894 zuwa ga 903. Gashi nan kuna gani, 1903 ya gama sarautarsa ya bada mai martaba kenan Alu, mai martaba Sarkin Kano Alu. Sai kuma ga mai martaba Sarkin Kano Muhammadu Abbas, shi ma ga shekarunsu da ya gama da ya fara sarauta, ga kuma shekarun da ya ƙare sarauta. Allah ya ƙara ma sarki lafiya, Allah ya kyautata makwanci. Nan kuma shi ma ga mai martaba Sarkin Kano Usman Tsoho. Usman Tsoho, ga shekarun da ya fara sarauta nan, ga kuma shekarun da ya ƙare sarauta. Shi ma mai martaba tarihi yana cikin tarihin Sarkin Kano. Ubangiji Allah ya ƙara wa rayuwa albarka da abin da aka bari. To, nan ma ga mai martaba Alhaji Abdullahi Bayero, Sarkin Kano. Shi ma ga shekarun da ya yi sarauta nan, ga kuma shekarun da ya gama sarauta. Ga shi nan kowa yana gani tarihin jihar Kano, sarautan jihar Kano kenan. To, ga kuma mai martaba Sa Muhammadu Sanusi na ɗaya, sarkin jihar Kano. Shi ma mai martaba wannan, shi ma mai martaba Sunusi na ɗaya kenan. Idan baka san mai martaba Sunusi na ɗaya ba, to ga na ɗayan kafin a zo na biyu za ku gani. Di Malam na tare da ku. To, ga mai martaba Sarkin Kano Muhammadu Inuwa Abbas. Gashi nan da shekarun da ya fara da shekarun da ya ajiye. To, Ubangiji Allah ya ƙara ma sarki lafiya, Allah ya jiƙan sarki, Allah ya masa rahama. Duka tarihi ne da kake gani, ga sanan masarautar jihar Kano, babban masarauta kenan. A sanan da kuke gani, kaf Afirka ba masarautar da ta kai wannan tarihi a jihar Kano gabaki ɗaya. A ta nan a Najeriya gaba ɗaya, Afirka ba masarauta mai tarihi irin wannan. To, ga kuma mai martaba Sarkin Kano Ado Abdullahi Bayero. Ado Abdullahi Bayero, ga shi nan kuna kallo, Sarki Ado Bayero kenan. Shine wannan hotonsa, ga lokacin da ya fara mulki 1963, ya gama 2014, 2014, ga shi nan ya gama. Bakina yana kuskuren magana. Ka san kana gidan sarki dole ka ji ka zama bawa, ko da waya ne ma za ka ji gaban ka na faɗuwa, kuma kana ɗan marmarin magana, dole ne kana mai tsaye. A yi haƙuri da Allah, abinda ban karanta daidai ba kuma kuna iya karanta mana shi insha Allahu. Ina muku fatan alkhairi. Di Malam Abbas TV Dodon Ulcer ke tare da ku. Bari mu je gaba. To, ga mai martaba Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu. Ya yi fara mulkin sa June 8, 2014 zuwa ga date nan kuna gani. To, masha Allahu, mai martaba Sunusi Lamido Sunusi shine wannan, gashi nan mulkin sa na, gashi nan kuna kallo. To dai gashi dai kuna kallo yanzu, a yanzu haka ma da kuke gani shine sarkin jihar Kano, sarki mai martaban da ba a samu kamar shi ba a Afirka, masarauta, babban masarauta wacce ta fi kowace girma a ƙasar nan. Saboda haka gashi nan kuna kallo, masha Allahu. To, masarauta gashi nan kuna kallo, masha Allahu, hamdun sirran mubarakan ɗayyau.
Babban masarauta kenan, gidan Sarki Ado Bayero. Na muku fatan alkhairi. Ciyaman a gidan mai martaba, gidan mai martaba sarki, gashi nan mun shigo dai kan wannan issue da yake kawo mu. Ga nan dai kuna kallo, mun riga mun shigo gidan mai martaba sarki. Gashi nan mun riga mun shigo, insha Allahu. Allah ya ba da nasara abin da aka zo nema insha Allahu. Sarki mai roƙo. Mun shigo fada babban masarauta kenan ta jihar Kano gaba ɗaya. Insha Allah. Masarauta ta jihar Kano.
Su na biyu wanda a yanzu dai mun gan kuma muna ji da dab da za a fara wannan dambe na sarauta, ko me za ka gaya al'umma?
To, alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan yau muka ce za mu miƙa takobi a wanda za a fara dambe mai martaba sarki Kano Muhammadu Sanusi na biyu. Kuma yau da ikon Allah mai martaba sarki an kai masa takarda ya ce to yana son buƙatar mu zo shi ma ya sa albarka a cikin wannan lamari. To shi ne yasa aka maida wannan wasan damben da za a fara yi shi ranar Lahadi, za a miƙa takobi ranar Litinin a fara. To abin da ya kawo fada kenan, mu yi godiya ga sarki da abubuwan da tallafawa a al'adu yake yi da wasan dambe, tunda akan shi ne aka fara damben sarauta. Mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu shi ya fara, a kansa ne aka fara damben sarauta. To shi ne sa muka kawo wannan gaisuwa mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu dan gudanar da wannan wasa da za a yi na sarauta na Najeriya gaba ɗaya.
Al'umma za su ce a baya kamar yadda ake gudanar da wasanni da yawa duniya take gani, a wani zubin ba a ganka a wannan gida ba sai a wannan karo.
Eh, to kaga ka san komai kamawa take yi. Wannan karan dai mai martaba sarki da abin da ake martaba sarki yana gani. Kuma ba ka mantawa, ka manta cewa lokacin da aka sarauta wadda garkuwar da ya ci akan Ebola, lokacin shi da ke kan mulki. Kuma ya abu nemi mutane, ya nemi cewa bayan an naɗa sarkin dambe ya ce a kawo Ebola da shi da garkuwar Cindo. To a lokacin nan adawa ta final da aka buge Ebola ta jawo 'yan kallo suka faɗo maganganu cewa kada Ebola ya zo, kada garkuwar Cindo ya zo, a ɗan da nemi kuɗi da su. Shine abin da ya kawo cewa ka ku kai kamar kai sarki ya ce yana son ganin a bisa wannan abin da kuka ce wani ɗan kallo ya suka ku ce wai a'a, wai kar ku zo, wai za ku nema mutum kuɗi ne. To abin da ya sa ga na ja da baya tukunna na ba ta bata, amma bana na ga mutane al'umma daban-daban, yan dambe daban-daban na Najeriya gabaki ɗaya kowa ya halarci wannan wasan. Shine yasa muka ce to sarki kuma ya ƙara sa albarka a ciki wannan abu, saboda mun yi magana akan yan kallo cewa ko da gurma da ɗan ƙasa zai zo zai za a yi dambar shi. Wannan mun riga mun yi ne bisa bacin rai da ake ganin muke ganin kamar cewa za a har yan dambe su zo wannan damben da mai martaba sarki. Muna ba wa kowa haƙuri cewa Allah sa dai a yi lafiya a kare lafiya. Muna gaita kowa da kowa, sarki na kowa ne.
Gaskiya ne.
To kafin bismillah.
To, Yawa, to Chairman Bashir Mamman Ɗan Liti, akwai mutane da daman suke ta raɗe raɗin cewa wannan damben sarauta ma da ake shi sarkin ma bai sani ba. To yanzu
Ai ka san mutane ba abin da ba za su faɗa ba.
Na'am.
Mai martaba sarki mashiga yanar gizo-gizo ne. Duk abin da ake inda za ka kira su muna mai soyayya to yana kallo. Hoton shi guda ɗayan ya ga ya wuce sai ya duba ya ga me ya faru.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yabo ne ko kuma rashin yabo ne. To da haka duk wanda ka ji ya ce maka a'a sarki bai sani ba, magana ce ta ɗan adam.
Gaskiya ne.
Ta abu sarki abubuwa da abubuwa sun masa yawa, kuma tun daga wannan farkon ne da aka cika ce yana son ganin su, kuma kamar sarki ya kira mutum ya ce ba zai zo ba. Tun daga sannan muka ce to harkar yan dambe bari mu dan janye da baya, amma yanzu mun ga nutsatsu yara ne, nutsatsu masu hankali ne, kuma abin ya ƙara ɗaukaka fiye da yadda ba shi yasa muka nemi zuwa.
Gaskiya ne. To ai ina ganin gani ya kori ji tun daga mu a gidan sarki ko?
Gaskiya ne.
Yawa, masha Allah.
Yallaɓai, a ƙarshe me za ka ce ganin al'umma sun karɓi wannan al'adu na gargajiya, dama kuma nan gidan al'ada ne?
To mu wannan abu da za mu ce dai mu ce yanda aka za a fara lafiya, Allah sa a gama lafiya. Inda mu kanmu wannan abu muna son sa don masu zuwa ne 100%. Allah sa a yi lafiya a gama lafiya. Madalla ga muƙaddas nan.
To,
Ai mutumin na gani na ce a
Na gani a game da damben sarauta kuma bana ikon Allah sai gashi mai martaba ya ce a zo don ya sa albarka a wannan wasa. Me ya ka ji a ranka?
To alhamdulillah, mun ji daɗi, mun yi farin ciki.
Mun yi farin ciki ba ma iri na. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya sa ai wasa lafiya, a gama lafiya, kowa ya koma gidansa lafiya. Dama kuma lafiya ake yi, kuma Allah ya sa a yi lafiya a ƙare lafiya. Yawwa, tun da aka zo nan Allah da Allah, Allah da Allah zai ba da. Yawwa, yawwa, Allah da Allah kayan ba ka.
Wanda ulsa ya uzura rayuwarsa ya nemi wannan magana. Adi Malam Dodon Ulsa. Ni Sanata Tawa na sha na warke.
Ba ƙaramin maganin olsa ba ne wannan, maganin olsa ne ana baka garanti wa wannan.
Ya fi na olsa da garanti. Ya fi olsa ne ta yi kuroshin. Ko waya inda ka saya ko a wace ƙasa ne wallahi da aka yi mashi.
Gaskiya ne.
Garanti ne. Garanti ne, maganin olsa ne, garanti yana aiki.
Maganin olsa mai kyau a jaraba hika.
Maganin olsa ne garanti, dan ni nan wajen. Garanti ne wannan, ba wani kokonto. Wannan garanti.
Wannan maganin ulsa ne, wannan maganin asma. Sadidin ne, maganin ne yana yi. Dan na kai wa mahaifina ya amfani da shi kuma ya ji daɗin sa.
Magani ne na olsa, ana samun shi a wajen Dimalan
Abbas.
Maganin nan ga garanti zan baka.
Na sha maganin nan na ji daɗi. Wallahi ingantacce ne, maganin ulsa mai kyau ne. Na sha ya gani ma na warke. Ulsa lahiya lau.
Yawwa.
Ulsa kowace iri ce ₦10,000, kuma ka sha, in bai yi maka aiki ba ka ya baka kuɗin ka.
Magani na olsa.
Gaskiya ne.
Don wannan magani gaskiya na ji daɗin dan yanzu magani na yi ƙarfi ba.
Gaskiya.
Ma dai maganin wancan garanti ne.
Masha Allah.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba za a baka 20,000. Amma yamma da goman ka